Wato soyayya ruwan zuma ne. Kai, zuma yana da zaƙi matuƙa. To amma ko ka taɓa tunanin ta yaya aka yi kuɗin zuma suke gyara zuma? To bari faɗa muku. What's up, curious guys? Wasu daga cikin ɓangaren kuɗin zuma wanda ake su da suna workers, su suke zuwa karɓan wasu abun da ake su da suna nectar, wato kaman wasu juice juice ne, ko kuma ce wasu sinadarai da ake samu akan fulawa, wanda suke zuƙo wancan da bakin su, sannan kuma su ɓoye shi a cikin cikin su. Amma ba wai cikin su da suke cin abinci da shi ba. Suna da ciki guda biyu ne, sannan kuma ɗayan na ɓoye wannan zuman ne kawai. Sannan kuma wannan cikin su ɗin yana taimakawa wajen raba shuga ɗin da kuma wato ainihin iska da yake cikin wannan shuga ɗin, wanda hakan yake saka bayan wani lokaci a cikin cikin su wannan zuman sai ya kalli sigan ya rabu a gefe guda, sannan kuma iska ya rabu a gefe guda. Za su fara yi kamar za su yi amai, wato suna cire wayannan iskan kenan ta waje. Sannan kuma bayan nan wannan ma'aikaci, wato worker, zai koma gidansu na kuɗin zuma, wato hive, sannan kuma ya ba wa wayancan suke gadin zuma ɗin wannan zuma. To amma ta ya zai ba su? Zai amayar da wannan zuman ne a cikin bakin ɗayan. Ɗayan yana amayarwa, ɗayan kuma yana karɓar wannan zuma. Shi kuma ya karɓa, sai kuma ya amayar a inda ake aje zuma. Sannan kuma suna amfani da fiffiken su wajen fura wannan zuma ɗin don cire duk wani ruwa da yake cikin wannan zuma ɗin. Hakan zai ƙara bawa wannan zuma ɗin daman jimawa ba tare da ya ɓaci ba, wanda hakan ma ya saka aka taɓa gano wani zuman da ya sama da shekara 3000 a ƙasan Egypt bai ɓaci ba. Saboda haka taƙaice, zuman da kake sha haka ake samo shi. Kai dai bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.